Alhamdulillah, yau Ahmad Aliyu Sokoto, FCNA PhD, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto, ya cika kwana 98 a karagar mulkin jihar Sokoto. Allah, muna ƙara godiya gare ka, muna ƙara godiya gare ka da wannan nasara da ka bamu, da wannan nasara da ka ba wannan jam'iyya tamu mai albarka. Ba shakka wannan gwamnati cikin kwanaki ƙasa ga 100 kowa ya ga abin da ke faruwa a cikin jihar Sokoto da ƙauyukan jihar Sokoto.
Masu kallo da sauraren mu ta kafofin sadarwa na zamani na duniya, da Rima Rediyo da gidan talabijin na RTV da Rima FM, sannunku da hutawa. Barkanmu da saduwa a cikin shirin ga na Farawa da Iyawa karo na 13, wanda Labaran Lumudin ɗaya ke zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto, da Nafi Usani, mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Gwamnati tana aiki tukuru, ba wargi ta kai ba. Gwamnati ta baya da ta shuɗe ba irin ta ce ba. Waƙa kan komi buɗe ta kai, talaka ya duba. To ka kalli Farawa da Iyawa don ka warware zare da abawa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumuɗin ɗayi Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Tabbas gudu makarar doki, an ce sannu ba ta hana zuwa. Yau Litinin gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya cika kwanaki 98, sa'o'i 48 suka rage ma gwamna ya daddale kwana 100 bisa kujerar gwamna. Your Excellency, a gaishe ka da fama. Ilahirin waɗanda ke cikin shirin Farawa da Iyawa suna taya ka murna. Muna nufin in advance. Gamu cikin gidan gwamnati, kuma nan ne za mu faru shirin. Tau, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ya rantsar da masu bashi shawara na musamman, bukin da ya sa gidan gwamnati ya cikar kwari. Jim kaɗan da bada rantsuwa, sai gwamna ya miƙe tsaye ya ce kowa ya saurara.
Ladies and gentlemen,
Abin da ke so in gaya muku shine ku ji tsoron Allah. Mun ba ku wannan mukami ne bisa cancanta, daga cikin mutum 1000 aka zaɓo ku. Mu a namu ɓangaren gwamnati za mu ba da goma da ya kamata gare ku domin a tafiyar da aiki yadda ya kamata. Wannan aiki na haɗin gwiwa ne, kama in kama. Saboda haka kowa ya dage ga aikinsa. Gwamnati ba da wasa take yi ba ga kowane al'amari. Saboda haka ina son kowane SA da aka ba wannan mukami ya mai da hankali ga aikinsa. Kai ba shi kaɗai ba, duk wani ma'aikacin gwamnati ya mai da hankali ga aikinsa. Ƙudurinmu shine mu ga mun tabbatar da an samu ci gaba a jihar Sokoto, kuma abin da muka fara kenan. Yanzu haka dai jama'a sun fara gani a ƙasa.
Kamun bar gidan gwamnati, sai wakilinmu Kabiru Mai Damma, wato ɗan wasa, ya ƙwanƙwasa ofishin kakakin gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa. Ana buɗe ƙofa, sai Kabiru ya tarar da kakakin gwamnan yana karanta wata sanarwa cewa
Mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya kafa wani kwamiti mai ƙarfin gaske mai mutum 17 ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammadu Bello Sifawa domin shirye-shiryen ƙaddamar da ayyukan gwamnati a wani ɓangare na cika kwanan 100 bisa jagorancin jihar Sokoto.
Ibrahim, akwai sauran membobi na wannan kwamiti wanda ya haɗa da kwamishinan filaye da gidaje, kwamishinan ilimin firamare da sakandare, kwamishinan ƙananan hukumomin mulki da harkokin sarautu, kwamishinan watsa labarai, kwamishinan harkokin muhalli, kwamishinan ciniki da masana'antu, kwamishinan ilimi mai zurfi, kwamishinan kirkire-kirkire da tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani, kwamishinan jinƙai da jin daɗin jama'a, Kwamishinan makamashi da harkokin man fetur, kwamishinan matasa da wasanni, babban sakatare a ma'aikatar aikin gona, babban sakatare a ma'aikatar ayyuka da sufuri, akwai daraktan harkokin mulki na sashen harkokin tsaro, sannan daraktan harkokin mulki a ofishin shugaban ma'aikata shine zai kwamitin aiki a mukamin sakatare, sannan mataimakinsa shine darakta mai kula da harkokin mulki na gidan gwamnati.
Sannu da aiki, Labaran. A halin da ake ciki kuma, kwamandan rundunar dakarun Najeriya ta takwas da ke nan Sokoto mai barin gado, Brigadier General Tayi Ahmed, ya je ya yi bankwana da gwamna da Sakkwatawa. Sannan ya gabatarwa gwamna da sabon kwamandan rundunar, Alexander Tawasimi, wanda shi kuma nan take ya nuna wa gwamna cewa zuciyar maza ta ɓaci, ko da wasa ba zai sassauta wa 'yan ta'adda ba. Dama gwamnan ya shaida musu cewa gwamnatinsa shirye take ta baiwa hukumomin tsaro haɗin kai domin a yi ta ƙare akan 'yan ta'adda. Sannan ya ce kwamandan mai barin gado ya ba da gudunmuwa sosai, saboda haka sabon kwamandan kada ya bari bakin wuta ya mutu ga hannun shi.
So so running, so so jogging, iyole, iyama, iyole, iyama, which come food, your mama cook, so so pepper, so so Maggi, babu gishiri, mama no dey.
Yanzu bari shirin Farawa da Iyawa ya tsallaka ƙasar Rwanda, inda mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya wakilci mai gidan nashi, Gwamna Dr. Sokoto, wajen wani taron wanke ƙwaƙwalwa karo na huɗu a ƙasar Rwanda wanda aka shirya wa gwamnonin Najeriya. Taron dai hukumar UNDP ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya shi domin ganin an ƙarawa shugabannin ƙwazo. Duka-duka a faɗin Najeriya, gwamnoni 15 ne da mataimakin gwamnoni uku a ga fuskokinsu a wajen taron. Murtala Abdulkadir ɗan iyan Jarman Sokoto, shugaban hukumar bayar da tallafin karatu a Najeriya da ma ƙasashen waje, wani sanannen ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, kuma shine mutumin da aka yi gumu da shi sosai a siyasar shekara ta 2023 ta Alu da Jarma da Amadu. Ga lokacin ɗan iya ya riƙe masu jayayya da Alu da Jarma da Amadu makogaro sosai, sai da suka kasa sheda.
Alhaji Labaran, ai wurin da babu ƙasa ake gardama kokowa. A yau a jihar Sokoto ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah, domin abubuwan da Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ke gudanar suwa cikin ƙasa ga kwana 100, wannan abun ya ƙayatar, kuma mun gode ma Allah da hajar da muka kawo talla, haja ce mai kyau, kuma al'ummar jihar Sokoto sun sai wannan haja, sun karɓe ta, kuma gashi sun ga roman dimokuraɗiyya cikin kwana 98 zuwa kwana 100 da izinin Allah. Idan ka dibi ayyuka waɗanda Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya fara shekaran jiya da aka yi State Executive Council, kusan aiki 100 ake magana. Cikin ƙasa ga kwana 100 an ba da gina gidaje guda 500, naira biliyan 7 da wani abu, 3 bedroom guda 300, 2 bedroom guda 200. An yi township road na gaske, ba wai muna hanya ba, hanya ta ƙwarai wadda ko Abuja standard iyaka kenan. Muna gode ma Allah da wannan shugaba da ya ba mu, wanda yake da Sokoto a cikin zuciyarsa, bai da abin da yake buƙata illa ya ga cewa jihar Sokoto an samu tsaro, an samu zaman lafiya, kuma jihar Sokoto ta yi gogayya da duk wata jiha da an Najeriya wurin tsaro da zaman lafiya da kyautata muhalli. Idan ka dibi farkon shigowa gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu, ko da ya shigo ana da matsaloli na share sosai. Ya kafa kwamiti ƙarshen jagorancin mai girma Jarman Sokoto Alhaji Dr. Umaru Kogo AA da former deputy governor Alhaji Yusuf Abdullahi Dattijo da sauran members. Yau idan ka diba a jihar Sokoto, ko ina a share, ko ina a haske, ba wata damuwa. Mun gode ma Allah da wannan. Idan ka diba kwamitin ruwa, an kafa kwamiti na ruwa. Tun daga lokacin da aka kafa wannan kwamiti, Allah kadar aka samu matsala ta ruwa ta warware. Mai girma Dr. Ahmad Aliyu ya gyara wannan matsala. Aka zo a dukkan wasu magudanun ruwa, wasu roundabout, wasu menene, inda wurare suka lalace, Dr. Ahmad Aliyu ya ce maza maza a je a yi. Wato Alhaji Labaran, idan mun kai safe nan, cikin wannan kwana 98, Ba zan iya lissafe maka ayyukan da Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ba.
To saura kiris mu kammala wannan shiri, sai muka samu labarin cewa giwar ta sauko daga birnin London, wato His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Kuma lokacin da ya sauka, filin jirgi da gidan shi na Gawon Nama sai da suka cika da ɗan mutum. Daga bisani dai cikin raha da annashawa, Sanata Wamakko ya yi ma jama'a jawabi.
Haka nan kuma da tsarin ko ya ta ƙarin Allah godiya. Mun kai da wannan hukunci na jiha, Allah ka ba Allah muna godiya gare ka. Wannan ba na ka ba shugabanci, ya Allah ka riƙa mishi. Amin. Ya Allah bai ya Allah ya mishi. Amin. Bai ya Allah ya mishi. Amin. Wannan ba ka doyin ku da kulawa. Wanda ce mutum ya suna cikin farin ciki da Allah godiya. Ya bar kun hagari da yau ba. Tun kwana da cewa ba da ita ce ba. Mun aba ne.
Na gaya wa mahassada ta Allah ba ta ku ba, ƙaryar ku munafukai. Ila fi Quraishin aniyar kowa ta bihi.
Ɗan jarida ne gogagge, mashiryin shirin ga, wanda ya san jiya sannan ya san yau a cikin ƙasar ga. Tun muna yara muke jin Lumu Ɗunɗaye ɗanga. Sardaunan garin Ɗunɗaye, Ubangiji ya ƙaro ma baiwa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, farawa da iyawa. Mashiryin shirin Lumu Ɗunɗaye, Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
To a nan za mu sa aya, sai jibi idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ke tsara shirin nan mai taken Farawa da Iyawa, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar NTA Sokoto, da Nafi Usani mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.